Girma shehunan malamai waɗanda aka zaɓo don gabatar da waɗannan darussa a wannan zaure, mai girma shugaban kula da wannan zaure, Alƙali Baba Abubakar, mai girma limamin masallaci wanda yake haɗe da wannan zaure, ‘yan uwa mahalarta, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake dawo da mu a wannan zaure a yau Asabar 24 ga watan Zulhijja, shekara ta 1443 hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake daidai da 23 ga watan Julai, shekara ta 2022 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Kamar yadda kuka ji, mun zo mu gabatar da wannan zaure don ya fara aiki gadan-gadan. Saboda haka muna so mu yi amfani da wannan dama mu marabci shehunan malamai da aka gayyata da kuma ‘yan uwa mahalarta da aka gayyata, da fatar Allah ya mana jagora. To, yadda tsarin ya nuna, tare da cewa kun san shi Dr. Aliyu Modibbo Ɗanburan Gombe ya karanta mana wata takarda da ta ƙunshi yadda ya ce malaminsa ya raba ilmi. To, amma bayan mun zauna muka karkasa abin, muka ciccigar, sai muka kasa ilmin kashi biyar. Kashi na farko mun kira shi ilmu tauhid, wanda zai shafi tauhidi da aƙidar. Ta nan za a iya shigar da ulumul firaq, alfiraqul islamiyya, duka yana cikin nau'i na aƙida. Ta nan in aka faɗaɗa za a je a sami irin su Mu'tazila, irin su Shi'a, ire-irensu yadda aka kasa su, wanda wasu malamai sun ce su kansu suna kasuwa kasusuwa da yawa. Domin in ka bi kamar misalin Shi'a, za ka samu su kansu suna kasuwa, har ma aka ce dukkan kasusuwa 73 da Annabi ya ƙirga, Shi'a tana kasuwa ya kai haka. Ra'ayi kaɗan zai bambanta tsakanin wannan da wannan, sai ya haifi wata ƙungiya sabuwa. To saboda haka duka a wannan fanni na tauhidi za a sami wannan. Na biyu mun kira shi ulumul Qur'an. Ulumul Qur'an kuma zai hada da tajwidi da tafsiri da dukkan abin da ya shafi ulumul Qur'an, kamar yadda aka san su a littattafan ulumul Qur'an, irin su al-Itqan fi ulumul Qur'an, irin su al-Manahilul Irfan da sauran irin su. Duka an yi bayani na ulumul Qur'an. Da ma littattafanmu na gida, irin su littattafan Sheikh Abdullahi na Gwandu, akwai wata risala karama da ya kira ta Alfara'idul Jalila. To nan ma tana magana akan ulumul Qur'an. Abu na uku mun kira shi hadis. Hadis da kashe-kashensa. Saboda haka in an ce ulumul hadis, ya ƙunshi yadda matanin yake, da ya ƙunshi yadda riwayar take, a'a diraya, a'a sanad da sauransu, har aka je wajen yadda wal'u ya shiga da yadda orientalist suka zo suka shiga ilmin tauhidin da irin fahimtarsu. To duka dai a ƙarƙashin wannan hadisi za mu sami wannan. Abu na huɗu shine fikhu da kuma usulul fiqhi. Nan abubuwa za su shafi daga mu'amalar a fikhu da irin su ibada da irin su akhlaq, duka dai yana cikin fikhu, yadda littattafan fikhu suka bayyana da kuma usulul fiqh din. To duka dai za a sami wannan a wannan kashi. Sai na biyar aka ce alluga, luga kuma da kashe-kashenta.
Luga bi ma'anar kalima, vocabulary, sai a dawo kuma wajen nahawu, sai a dawo wajen sarfu, sai a dawo wajen balaga da kashe-kashenta. Akwai ilmul bayan, akwai ilmul ma'ani, akwai ilmul badi da dai sauransu. Duka dai za a sami wannan a wannan kashi na biyar. To waɗannan su ne kashe-kashe guda biyar da muka kasa kalmar ilmi, kuma kowane kashi muka ɗauki malami na musamman wanda zai kula da wannan kashi. Tauhidi da kashe-kashensa, mun ɗauki Sheikh Adamu Muhammad Girbo, shi zai gabatar da wannan fefa da aka kira ta tauhid, wacce za ta shafi aƙida. Na biyu, ulumul Qur'an, mun ɗauki Sheikh Sale Danajo, shi muka ba wannan kashi na ulumul Qur'an da tajwidin da tafsirin da kashe-kashen. Na uku, ulumul hadis, mun ɗauki Malam Muhammad bin Usman, shi muka ba wannan kashi na tauhidi da kashe-kashen tauhidi. A'a, hadisi, Malam Muhammad bin Usman. Sannan kashi na huɗu, da fiqhu da usulul fiqhi, mun ɗauki Sheikh Usman Isa Taliyawa, shi zai gabatar da wannan. Sannan na biyar, alluga da kashe-kashen luga. Ni aka ɗora wa wannan nauyi in ɗauki wannan, sai mu ga ta inda za mu shiga darasin. Don haka in aka tsara, za a ga ta ina za a fara, ta ina za a shiga. Wannan shine bayani a taƙaice na wannan tsari da muka yi da kashe-kashe da yadda muka yi allocating na darussa akan malamanmu. Da wannan muke fata Allah ya mana jagora. Abin da ya saura, waɗanne littattafai za mu sa, to shine yanzu ke gabanmu. To yau dai dama an ce ƙaddamarwa ne, an ƙaddamar. Saboda haka wanda yake da darasi na gobe a tsarin shine wane ne? Talata.
Gobe Lahadi.
Eh? Oh, gobe Lahadi. To shine mai Lahadi. To shi kenan. To saboda haka gobe za ka fara darasi.